Assalamu alaikum. Insha Allah yau za mu ɗora inda muka tsaya jiya. Zaro ido fuska babu alamun annuri ya ce, "Kina nufin mutumin da na hana yi wa ‘yarki fyaɗe shine wanda ya yi wa matata a shekarun baya?" Ta zaro ido, "Matarka kuma?" "Mawadda nake nufi, ko kin manta sunanta yadda kika manta cutar da kika yi mata da iyayenta?" Jikinta ya yi mugun sanyi ta gyaɗa kai. Ɗahiru kamar ya zare haka yake ji a wannan lokacin. Kusan kowa a ɗakin tsoron yanayinsa yake ji. Ban taɓa nadamar taimako ba, musamman idan musulmi na yi wa. Amma a yau Dr. Tani na ji a raina ina ma ban je gidanki ba a wannan ranar, yadda ya ɗanɗana wa Mawadda baƙin ciki, ina ma ya yi wa taki ‘yar. Ki ji yadda su Ada suka ji. Kina babbar maƙiyata a ce na yi zaman aiki a gidanki. Ya Allah, wasu zafafan hawaye ya goge. Attahiru ya yunƙuro ya riƙo hannunsa ya ƙwace da ƙarfi. Ya ɗaga zai mare ta, tsawar Baba Profesa ce ta dakatar da shi. "Ɗahiru, ba mu yi maka wannan tarbiyyar ba. Kada ka yarda ka daki matar wani." Sauke hannunsa ya yi, zuciyarsa na tafasa, ya sake matsawa dab da ita, har lokacin ta kasa magana sai faɗuwar gaba. A yau na auri Mawadda, kuma a yau Bibi ɗin da ya kusa yi wa taki ‘yar fyaɗe ya sace ta bayan abin da ya yi mata shekara 8 da suka wuce. Ki yi addu'a Tani, ki tsananta addu'a, domin ni Ɗahiru Ishaq na yi miki alƙawari idan ya kuskura ya sake maimaita kusantar iyalina, wallahi babu wanda ya isa ya hana ni mayar da tsinannen asibitin nan naki toka. Kin ji na faɗa miki. Sai na ƙona shi da duk wanda ya rage a cikinsa. Ya ƙara maganar da kaɗa yatsunsa biyu a gaban fuskarta suka yi ƙara. Durƙushewa ta yi a ƙasa ta haɗa hannuwanta biyu don Attahir ya yatsuna fuska ya daka mata ya kaɗa mata yatsa. Kada ki ɓata bakinki, babu wanda zai yafe miki. I where you zan sallami duk wanda yake asibitin nan don na san ɗan uwana baya magana biyu. Tare suka fice da Ɗahiru, iyayensu suna kallon su sun kasa yi musu magana. A jikin bango Ɗahiru ya ga Ƙariba tana wani irin kuka saboda sai a yau komai ya warware mata. Mominta ta yi ƙarya ne kawai don ta yi aure, ko kallo bata ishe shi ba ya wuce. Ga wani bala'in zugi da hannun damansa yake yi saboda targaɗensa da ya fama. A ɓangaren Bibi, Bibi da abokansa suna ta sheƙe ayarsu, sun yi biris da Mawadda da take bugun ƙofar iyaka ƙarfinta kamar za ta ɓalla ta. Kuka take yi haiƙal tana haɗa shi da Allah ya duba darajar aure ya sake ta ta tafi. Ta fi awa ɗaya tana bugu, tun tana roƙo har ta koma faɗa da nasihar ya ji tsoron Allah. Gajiya ta yi ta koma bakin taga ta leƙa, ƙarfe ne ta waje ko ta sauke gilas ɗin, babu damar fita. Bata ma san wace unguwa bace saboda a hanya ruɗewa ta yi. Tana ta buge-bugen ƙofa da magiya, bata kallon ina suke bi. Ta dai kula wurin akwai ƙarancin gidaje sai filaye da kango. Iyayenta da Ɗahiru take tunani tana ƙara kuka. Ta san duk inda suke hankalinsu ba a kwance yake ba. Gashi tun a hanya suka karɓe mata jaka, da suka iso ya zagaya zai ɗauko ta, ta ce ya barta za ta shiga da kanta. Banda tsoronsa da ya ga dama da ya gama mamaye ta, tana ƙyamar ya taɓa ta da ƙazantarsa tana matar Ɗahiru. Ƙofar ta ji ana taɓawa, bugun zuciyarta ya ƙaru. Bibi ne ya shigo, ya sha wanka har da gyaran fuska, ga shadda da hula yana ta ƙamshi. Ledar hannunsa ya je gabanta ya ajiye, ta matsa baya da sauri ta sake mannewa da bango. Murmushin gefen baki ya yi mata, wai duk amarya sai ta yi pretending tana tsoron miji ne? Ni fa na sani kuna so, tsabar gulma ce kawai a ce muku nagari. Bata ce masa komai ba, ya ɗauko ledar ya buɗe, kaza ce a ciki tana tururi da ƙamshi. Ga fa abin arziki, kazar amarci, matso mu ci tun da zafinta. Ko maita nake yi ba zan ci abin hannunka ba ko da yunwa za ta kashe ni. Ya kaɗa kafaɗa, suit yourself, ya fara ci kamar shi ne mayen. Bayan ya gama ya ɗauko juice a cikin fridge da ke ɗakin ya tsiyaya a kofi ya haye gado yana sha. Ran Mawadda ya soma ɓaci, ta yarda Bibi mahaukacin gaske ne. Da ta ji ya ce, "Amaryata, yau fa daren farko, me kika tanadar min?" Neman makami take yi ido rufe, bata samu ba. Yana kallon ta ta gama dube-duben ta, ta gaji ta dawo tsakiyar ɗakin ta durƙusa gwiwoyi a ƙasa. "Don Allah ka taimaka ka bar ni na tafi gida. Me na yi maka haka da zafi?"
Ka kasa haƙura har kake bibiya ta? Dariya yayi yana buga ƙafa, ashe zaki saduda my baby? Son ki nake yi, amma saboda ƙwarewa wurin cin amana kika auri wani ba ni ba. Ga sadakin ki nan ki ɗauka a waccan drawer ɗin, domin ni ma na aure ki daga yau. Ki kwantar da hankalinki mu zauna lafiya. Baka da hankali ne? Tace cikin ɗaga murya. Kin tafi da shi kin bar ni da saƙon son ki, kin bar ni da dakon son ki a raina. Mawadda, ki karɓe ni a matsayin miji, zan riƙe ki da gaskiya. Ke kuma me kuma za ta ce masa tunda alamu sun nuna bashi da hankali ko kaɗan? Tashi yayi ya fita, bai daɗe ba sai gashi da kayan bacci. Daga ni sai ke muka rage amaryata, kowa ya tafi, yau an bar man gidan, ki wanka don yau ranar mu ce. Bata yi masa musu ba, ta karɓi kayan ta shige ban ɗakin. Rufe ƙofar ta yi da mukulli, ta zame a ƙasa tana ta rizgar kuka, burinta ta buɗe ido ta ga Ɗahiru a gabanta. Tana nan zaune sama da rabin awa ta ji Bibi ya soma bugawa yana cewa ta buɗe. Da farko kamar lallami ya fara, sai gashi ya rikiɗe yana zaginta ta uwa ta uba, yana cewa haƙurinsa ya ƙare. Rasa wurin ɓuya ta yi, ta gama tsorata, tana jin numfashinta kamar zai ɗauke. Robar watsa ruwa ta ɗauko ta tsaya daga gefen ƙofar, yana buɗewa ta rabka masa a kansa iya ƙarfinta, ta fita a guje. Ta yi sa'a ɗakin a buɗe yake, ƙofar gidan an garƙame ta kasa buɗewa. Ya biyo bayanta yana kiranta. Kicin ta hango ta shiga, babu kayan girki a ciki. Da sauri ta rinƙa jan drawers, ta yi sa'ar ɗauko wuƙa. Bibi ya shigo daga bakin ƙofa ya tsaya. Kin san ba ni da kyau Mawadda, ki ajiye wannan haukan mu zauna lafiya kafin na tuna miki da waye Bibi. Wuƙar ta saita a wuyanta, har yanzu tana kuka amma ƙoƙari take ta dake zuciyarta, domin idan tsoro yayi galaba ta suma shikenan zai sami yadda yake so. Da ka taɓa ni Bibi gara na kashe kaina. A karon farko da ya ji tsoro kenan, duk wahalar da ya sha meye ribarsa idan ta mutu? Ja yayi da baya, ajiye wuƙar ki zo muyi magana, ga wayar ki nan. Ya fito da wayar daga aljihunsa sannan ya ce ki zo ki kira ko ma wa za ki kira, don baki isa na kai ki gida ba. Jiki na rawa ta yar da wuƙar sannan ta taho bakin ƙofar ta miƙa hannu, bani. Cafko ta yayi yana ƙoƙarin haɗa ta da jikinsa. Ta so suka soma kokawa, yana shirin fara yi mata muguntarsa da duka, ta dage ta kai masa wani naushin hauka a ƙasan mararsa, sai gashi ya sake ta ba shiri yana kurma ihu kamar mahaukaci. Wayarta ta ɗauke ta koma ɗakin ta rufe tana numfarfashi. A ɓangaren su Baffa, sun iso daga Tariwa gidan Malam Fatihu ya cika da 'yan jaje kamar ba dare ba. Tahiru da Attahir suna ƙofar gidan a mota bayan sun gama magana da 'yan sandan da suka zo. Hannunsa da ya soma kumbura Attahir ya kalla, don Allah ka amince mu je a gyara hannun nan, kaga har ya fara kumburi, ka bar shi baya min ciwo. To idan ba a gyara ba me zaka ɗauki 'yar uwarmu idan ta dawo? Kada ka ce min da ƙafar ta za ta hau saman nan kana biye da ita. Murmushi Ɗahiru yayi, nagode Attahir. Da me? Komai ma, amma kafi ka tafi wurin Lawal don Allah. Ɗaura fuska Attahir yayi, iyakar amintar tamu kenan Ɗahiru. Kana cikin wannan yanayin ina shiga ɗakin amarya in yi me? Marwanu ne ya ƙwanƙwasa gilas ɗin motar ya ce su shigo ciki akwai baƙi. Da suka shiga, Dr. Tani ce tare da mijinta da Ƙariba da bata iya tafiya sosai sai an riƙe ta. Ko zama Ɗahiru bai yi ba ya fita abinsa. Tana kuka ta shiga basu haƙuri har take nuna musu Ƙariba da labarin abin da Bibi ya yi mata. Kin san an ce komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. A da baki damu da halin da wannan iyali za su shiga ba da abin da kika yi musu. Sai dai gashi tun a duniya kina ganin sakayya, cewar Baffa. Dr. Auwal ya taya ta basu haƙuri da basu taimako wurin neman 'yarsu, domin su ma neman Bibi ɗin suke yi. Loverboy ya samu wani gefe ya tsaya ya kira Garwashi, oga hasashen ka fa ya zama true. Garwashi ya tura yarinyar da ke kusa da shi a wani club a Kaduna ya matsa gefe, ina sauraron ka, me ɗan Mani yake yi? Kwanaki 2 da suka wuce kafin Garwashi ya koma Kaduna ya ga ɗan Mani da sabuwar waya, yana tambayarsa sai cewa yayi cikin kuɗin da suka raba ya siyo. Garwashi ya karɓa yana gani, shi kuma ɗan Mani shaf ya manta da hotunan Mawadda da ya ɗauko wa Bibi. Ba tare da nuna fushi ba ya yi saurin rufe folder ɗin hotunan ya ci gaba da dube-dube, amma zuciyarsa na bashi babban yaron nasa ya ha'ince su, shi yasa da duka suka yi shirin komawa Kaduna ya ce yana da uzuri, sai Garwashi ya rabu da shi, amma ya bar Lover Boy yana bin su.
Yana bin sa a ɓoye. Shi Lover Boy ya jima yana harin muƙamin Ɗanmani, yana son zama na hannun dama, sai a yanzu dama ta zo masa. Garwashi ya gama jin bayaninsa na satar amarya kutuntuma ashar, satar amarya ya kutuntuma ashar, kai baka wurin na ce za mu yi mata solidarity saboda 'yar uwa ce, 'yar Kano ce. Lover Boy an sami yadda ake so zai ture gwamnatin Ɗanmani ya ce, oga, alaƙar ta fi haka ma. Sai da abin ya faru na gane ashe dangin matar kawuna ce. Bana son shafta Lover Boy, ita da suke Bebeji kai kuma Dawakin Kudu. Oga, ashe baka sani ba. Bebejin daga jikin Dawakin Kudu aka yanke ta lokacin mulkin sojoji. Garwashi rai ya ɓaci kuwa jin haka ya ce, ka ce dai wannan rigimar mu ce ta family. Lallai Ɗanmani ɗan wulaƙanci, abin kuma har da taɓo dangi, har da taɓo gida. Lover Boy ya ci gaba da ingiza shi ya ce kada ya yi komai, gobe da sassafe za su taho Kano. Sun cika alƙawari kuwa, domin ƙarfe 10:30 ma a garin Kano ta yi musu. Zama suka yi kamar wasu 'yan sanda suka gama tsara yadda za su sulala Ɗanmani kamar tafasasshen nama. Yadda Mawadda bata runtsa ba haka su Ɗahiru suka kwana tare da iyayenta. Gari na wayewa suka koma ofishin 'yan sanda aka sanar da su ana bincike sosai, su ci gaba da addu'a. Hannun Ɗahiru ya kumbura, Baba da kansa ya nemi mai gyara aka matsa ya shigo, aka matsa masa ya shigo ciki. Lokacin ya matsa wa Attahir shi ma ya tafi gidan Baba Profesa ganin Nawal. An gama gyaran Attahir ya dawo ya ci karo da su Garwashi a ƙofar gidan, wai saboda kada a ce musu 'yan daba shine su duka su biyar suka sako manyan kaya burum burum kamar wasu ɓarayi. Hannu Garwashi ya miƙa wa Tahir suka gaisa ya ce sun kawo taimako ne, suna buƙatar izinin ganin iyayen amaryar da aka sace ko babanta. Attahir ya haɗa rai, kun zo damfara dai, to a yi gaba mun yafe. Garwashi ya rage murya ya ce sun zo da bayani ne akan Bibi. Janyo shi Attahir ya yi suka yi ciki, sauran na biye da su. Baffa ya ce waɗannan fa? Garwashi ya ce yana so a rage jama'a ko su sami wuri da za su yi magana babu takurawa, domin aikinsu na buƙatar sirri. Ba don sun yarda ba sai don ganin Ɗahiru ya tada hankalinsa ya ce a saurare su. Suka tashi suka koma ɗan falon nan. Wuri ya cunkushe. Attahir ya ce ko za su koma gidansu ne tun da Garwashi ya ce baya son hayaniya a bakin aikinsa. Mamaki suke yi, amma ga dukkan alamu dai bai yi kama da irin malaman bogin nan ba. Rankayawa suka yi gidan Baba Profesa aka zuba wasu Garwashi idanu. Dariya yayi ya soma musu bayanin kansu da haɗuwarsu da Bibi da kuma sa hannun Ɗanmani da suke zargi. Za mu taimaka saboda mun yi alƙawarin solidarity ga 'yar uwa, kuma ashe ma dangin matar kawun nan ce ta wajen kakarta mace ko? Ya nuna Lover Boy. Inna da Iya suka kalli juna. Iya ta ce ko ke ce na ga kamar yana da billanku. Innar Fatihu ta rufe Innar Fatihu ta rufe billanta da sauri miya. Innar Fatihu ta rufe billanta da sauri, me haka ne ta Rasulu? Baba Profesa ya ce sun ba su dama, amma idan suka ga rainin wayo su shirya za su damƙa su wurin 'yan sanda ne. Garwashi ya dubi wani yaron sai ya ce masa fara. Yaron ya buƙaci shiru banda ko da tari ne, sannan ya kunna wayarsa ya buɗe rikoda ya karkace kai, sai gashi ya fara muryar Nasiru Salisu Zango. A yau ne kuma majiyar Inda Ranka take ɗauke da labari mai cike da al'ajabi inda ibtila'i ya afka wata amarya, amaryar dai wadda danginta suka buƙaci a sakaye sunanta, wasu ɓata gari ne suka yi sama da faɗi da ita kamar allura, an neme ta an rasa a cikin zugar kai amarya. Yanzu haka iyayenta da sabon ango suna cikin garari, suna roƙon duk wanda yake da wani bayani da zai taimaka wurin gano ta ya neme su ta wannan lambar waya da zan bayar. Angon har da alƙawarin kyauta mai tsoka ga wanda ya sada shi da amaryarsa. Ga dai yadda muka yi da angon. Matashin da bai fi shekaru 26 ba ya sake karkata ya kyaɓe fuska kamar mai kuka, sai ga murya ta fito a raunane, don Allah ko waye Ya ɗauke ta. Kada ku cutar min da mata, idan kuɗi kuke so zan ba da miliyan 1.5 ga duk wanda ya taimaka ko yaya ne. Daga nan ya sake komawa muryar Zango. To Allah shi kyauta, amma ga dukkan alamu lokaci yayi da za a fara ɗaukar rijistar masu zuwa ɗaukar amarya. Kusan kowa sakin baki yayi. Bayan yaron ya gama, Garwashi ya kira Ɗanmani ya sa wayar a speaker. Ɗahiru da Baba suka matso kusa, ya yi musu alama da su yi shiru. Oga, ya kana lafiya? Kai Ɗanmani, kana Kano abu irin wannan ya faru baka faɗa mana ba? Sai wani ne a cikin abokai ya ce ya san ina da network ya turo min recording ɗin. Ɗanmani ya ɗan tsorata, ban gane ba oga. Garwashi ya rage murya, kaga yanzu nake ji an sace wata amarya jiya, angon yayi alƙawarin miliyan 1.5. To na fi son mu yi aikin nan mu biyu, ka ƙyale Slow Boy yadda kake ta bani shawara. Tashi Ɗanmani yayi jiki na ɓari bayan Garwashi ya kunna recording ɗin da ya manna da wayarsa ya gama ji, ya ce masa an ce Kano ta ruɗe mutumina, kowa na son nemo ta, ni kaina sammako na yo na shigo gari, ka zo mu haɗu mu hau aiki. Ɗanmani mayen kuɗi wanda shine babban lagonsa ya ce oga, ina jin fa mutumin nan Bibi ne ya sace matar da ya tura mu aiki a kanta, haka kawai hankalina bai kwanta da shi ba. Bayan ya ba mu kuɗin nan har gidan da yake na bi bayansa rannan, to amma daga baya na share. Kana ina ne mu haɗu sai mu nemi angon? Sai dai ban ji lambar wayar ba. Garwashi ya murmushin saurin kama Ɗanmani, bari na je gidansu mu tabbatar, sai na same ka a cikin gari mu wuce. Babu wani dogon tunani Ɗanmani ya amince, shi akan kuɗi dama kansa toshewa yake. Ɗahiru ne ya bawa kowa mamaki da ya zo ya rungume Garwashi yana masa godiya tun ba a ganta ba. Jiran minti 15 suka yi bayan an yi da tafiyan 'yan sanda, amma ba su sanar da su suwaye Garwashi ba domin sun yi musu halacci. Ɗanmani doki ya hana shi sakat, ya kira Garwashi ya ce su haɗu a hanya. 'Yan sanda suka yi basaja aka yi aka yi Ɗahiru ya zauna, ba a sani ba ko suna da makamai, ya dage sai ya je. Bibi ya yi kwanan izaya don ya daku fiye da tunaninsa, gumi yake ta yarfarwa. A nan falon ya kwana a yashe. Mawadda tana ɗaki tana kuka. Bayan ta yi sallah wayarta ta kalla ta sake fashewa da wani kukan, ashe fanko ce ya cire batir ɗin. Da ƙyar ya tashi rarrafa ya ɗauko wayarsa ya kira Bobo ya ce ya zo ya kai shi asibiti, sannan ya koma ƙofar ɗakin yana bugawa ya ce idan bata buɗe ba har ya buɗe da kansa ba zai bata mamaki. Jikinta yana rawa, tana tsoron kada ya buɗe ya sake maimaita abin da ya yi mata. Ta danna ƙofar tana kuka, wannan mutum ya zame mata masifa. A waje kuma Garwashi da Ɗanmani ne suka sauka daga babur ɗin da Ɗanmanin ya zo da shi a ƙofar gidan. Daga bayan su ba tare da sanin su ba su Ɗahiru ne da 'yan sanda. Oga, ko zaka bani lambar mijin nata na kira sai su taho, jikina yana bani ita ce amaryar kuma tana gidan nan, Ɗanmani ya ce cike da zumuɗi. Ni ma jikina ya bani don ubanka. Garwashi ya shaƙe masa wuya. Nan da nan su Ɗahiru suka fito. 'Yan sanda suka zagaye su. Garwashi ya nuna Ɗanmani, wannan ne ɗan daban da nake faɗa muku da hannunsa aka sace ta, ya ce tana gidan nan. Ɗanmani ya zaro idanu, oga ni ne fa, ƙarya yake, shine shugabanmu. Ɗahiru ya yi murmushi ya ce da inspector ɗin, wannan ɗan agaji ne da ya taimaka mana. Wani sergeant ne ya ingiza Ɗanmani cikin motar su aka saka mai ankwa, sai rantsuwa yake tare suke da Garwashi. Gate ɗin suka buga, wani buzu ya buɗe, a zatonsu abokan Bibi ne don ya san wane irin mutane yake yi wa gadi. Buɗe baki yayi zai yi ihu, Attahir ya toshe shi, sannan shi ma 'yan sanda suka tura shi waje suka shiga. Bugun farko a ƙofar Bibi yana daga kwance ya baje yana shan iska saboda azaba, ya ce ƙofar a buɗe take. Kamar daga sama ya ga 'yan sanda da su Ɗahiru sun shigo, su Baba ma ashe sun biyo bayansu, sai ga su ya tashi da sauri babu wurin gudu. Kansa Ɗahiru ya yi hannunsa ya hana shi dukansa yadda ya so. Bibi ya san yau dai ƙaryarsa ta ƙare, ba shi da sauran mafaka, ya soma dariya. Ka biyo mu ne ka sami siɗin da na rage maka? Jeka tana ciki, jiya ta shayar da ni soyayyar ban mamaki. Wani kukan kura Ɗahiru ya yi da hannunsa na hagu ya doki bakin Bibi, sai ga haƙora uku take sun zubo. Ya kuma danne shi a ƙasa yana duka, Attahir yana taya shi. Inspector zai hana Garwashi ya ce yallaɓai ka.
Ka auna ka gani idan matarka ce. Su Ɗahiru sun yi masa mugun duka don ma 'yan sandan suna hana su tare da su Baba da Baffa. Ligi-ligi aka ɗaga shi, baki na jini ya ce, "Wallahi ni ma sai an bi min haƙƙina." Inspector ɗin ya kalli abokan aikinsa, "Ku cikin ku waye ya ga wanda ya cire wa mutumin nan haƙora?" Girgiza kai suka yi, kowa ya ce bai kula ba. Garwashi ya ce shi ya gani, tuntuɓe ya yi ya faɗi. Mawadda tana cikin ɗaki a takure don bata jiyo su ba, don bata jiyo su saboda gidan ƙato ne. Ta ji ana buga ƙofar ɗaki, a tsorace ta ce, "Wallahi idan ka shigo zan kashe ka, nima na kashe kaina." Ɗahiru ya yi ajiyar zuciya ya ɗora hannu a jikin ƙofar ya jingina. Mawaddata wa Rahma ji ta yi kamar tana mafarki, ta taho jikin ƙofar da gudu ita ma ta jingina. "Yayanmu, matarmu." Wani kuka ta soma amma na farin ciki ta buɗe ƙofar da saurinta. Ɗahiru yana tsaye ta buɗe, suka haɗa ido. Zukatansu ke bugawa da soyayyar da suke yi wa juna. Gani take yi kamar mafarki take Ɗahiru ya zo cetonta. A hankali ta tako gabansa ta sa hannu ta shafa fuskarsa don kawai ta tabbatar ba gizo yake mata ba. Limshe ido yayi, yau ranar farko da hannun Mawadda ya taɓa jikinsa, ya kama hannun ya sumbaci tsakiyarsa. Rufe ido ta yi, wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro. Ta ce, "Kai ne?" "Ni ne." "Ka tabbata ba mafarki nake ba?" Ta sake tambayar sa yana matsowa gabanta ba tare da ya ɗauke idanu daga kanta ba ya ce, "Mijin Mawadda ne a gaban matar Ɗahiru." Mijinta na rawa, jikinta na rawa, ta rasa yadda za ta kwatanta farin cikinta. Ɗahiru ya janyo hannunta, "Come here," ya ce yana rungume ta tsam a jikinsa. Kusan a tare suka sauke numfashi yana ƙara matse ta a jikinsa. Samun kanta ta yi da jin kunyarsa, balle da ya ɗago haɓarta da yatsunsa biyu ya kusanto da kansa ƙasa ƙasa yana ƙoƙarin haɗa leɓɓansa da nata. "To ya isa, wallahi baka isa ba kuma." Attahir ya ce ya wani kanna ido ɗaya yana kallon su da ɗaya idon. Ɗahiru ya sake riƙo Mawadda ta ɓarin hannunsa mai lafiya. Ta sa hannayenta ta rufe fuska, ya harare shi. Sa ido kowa yana falo, meye na biyo ni har nan? Gani na yi zaka wuce ni, a ƙa'ida ni aka fara ɗaurawa aure, amma ko ɗan kiss ɗin nan na haƙura da shi ina maka solidarity, shine kai kuma zaka min solo? 'Yar uwarmu, welcome back, kin ji? Mu je daga waje wurin su Baba. Sai da suka kusa ƙofar gidan Ɗahiru ya saki hannunta ba don ya so ba. Wurin Baba ta yi a guje ta faɗa jikinsa tana kuka. Abinka da mutan karkara ga rashin sabo, sai ya yi ta sunna kai cikin kunyar su Baffa. Ita kuwa kuka take bil haƙƙi ganin haka. Baffa ya ce su shiga mota su koma gida domin ta sami natsuwa. Bibi suka ga an fito da shi yana tafiya da ƙyar, ga fuska ta dame babu kyan gani. Da farko tsoro ya fara ji da aka tura shi cikin motar 'yan sandan, sai daga baya da ya tuno mahaifiyarsa za ta yi komai domin fito da shi. Ya yi wani munafikin murmushi, baya jin duk kuɗin da mutanen suke da shi sun kai mahaifinsa. Kuɗin mahaifinsa kuwa Hajiyarsa sai yadda ta yi da shi. Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa gidan Baba Profesa tunda kowa yana can. Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa gidan Baba Profesa tunda kowa yana can. Daga waje aka tarbe su, tsabar farin ciki sun kasa jira a shigo da ita ciki. Yayyanta su Bilki da ƙanne su Saifullahi duka suna gidan ana kukan murna. Rafi'a ce kawai tunda aka ce an ganta. Yaya ta ce ta tafi gida ta yi girki. Mai rai da lafiya Maman Nawal ma da babanta ba a bar su a baya ba. Ba ko kunya Mawadda ta maƙale Ade bayan ta gama rungumar su yaya da ƴan uwanta. Bata taɓa tunanin za ta tsira daga sharrin Bibi da wuri haka ba. Bayan an zazzauna an sake jajanta wa juna, su yaya suka ce gara su wuce gida da ita a samu ta yi wa kanta ta yi wanka ta ci abinci. Hajiya Mama ta ɓata rai, amarya fa ta zo kenan, sai dai ku yi haƙuri za ta kawo muku ziyara idan ta ji dama-dama nan da kamar sati guda. Nan za ta yi wanka da cin abinci ko 'yata Ta ƙare da murmushi tana riƙe da hannun Mawadda. Sunkuyar da kai tayi tana mai jin kunyarta. Ɗahiru na jin haka ya tashi yayi waje, Attahir ya biyo bayansa. Kai ma fa ya kamata mu je muyi wankan nan mu ci abinci. Sai da ya harare shi ya ce, baka ji ba wai a nan za ta zauna har sati, kila kai baka da matsala za a baka matarka ku tafi. Dariya Attahir ya rinƙa masa ya kuwa ƙara bashi haushi. Da na san haka ne ɗazu da na ƙyale ka kun ɗan. Kansa ya ga Ɗahiru yayi yana nuna sa da hannu. Yau fa kai ne zaka ji jiki don ni kam hannu biyu gare ni. Dama sun saba da wasan bin juna tun farkon zuwan Ɗahiru gidan. Ya fahimci Attahir yana da tsokana. Ƙofa Ɗahirun ya nuna masa, ko dai ka je ka fito min da matata ko kuma na je na janyo taka. Kuma in ce kai ne ka faɗa min an ce na zo na janyo ta. Da gaske kake ko wasa? Ana wasa da angon da aka hana amarya ne? Attahir ya kaɗa kai, a'a. To ka taimake ni, idan ba haka ba mu je gidan a ƙasa wurin ku zan kwana, ka san mara lafiya sai da jinya, ya ce yana dariyar mugunta. Attahir ya san ko bai kwana ba Ɗahiru zai iya zuwa ya zauna don kawai ya takura shi. Ɓata fuska ya ce, na shiga uku in ji mata. Yanzu me zan ce musu? Oho, ina nan, ya ce yana juyar da kansa gefe shi ma yana dariya. A falo kuma bayan Hajiya Mama ta ce Mawadda za ta kwana a gidan Baba Profesa, kallon ta yayi ya dubi su Baffa. Kun ji halin mata, wai a barta sati ɗaya. Mijin nata kuma fa? Mafi dacewa su ɗauki matansu su wuce gida, Allah ya ba da zaman lafiya, banda abin su ma me ya rage kuma, in ji Baffa. Innar su Ɗahiru ta nuna ita ma ta fi son a barta ta je gida, yarinya duk wahalar da ta sha ku barta ta je ta ji ɗumin iyaye, a kai ta daga baya. Wata ƙaramar muhawara suke neman yi 'ya'yansu suka tashi suka ba su wuri. Baba da kansa da ya kula zancen ya ƙi ƙarewa, kowa na kawo dalilin sai ya ce an ce ta bi mijinta babu damuwa. Baba Profesa ya murmushi, yauwa Malam Fatihu ka gama magana, bari a kirawo su dai mu yi musu nasihar da bata samu ba jiya su wuce. Hamdala Attahir ya rinƙa yi da ya ji an canza shawarar, ya kirawo Ɗahiru da Nawal. Dama Mawadda tana wurin Baffa da Baba, duk wanda aka ce ya yi magana sai ya ce ba ya bar wa Baba Profesa, wannan huruminsa ne domin gaba ɗayansu ya mayar da su tamkar 'yan uwansa har da Baba da bai daɗe da sani ba. Godiya ya fara yi ga Allah Subhanahu wata'ala ya dawo musu da Mawadda lafiya, sannan ya yi musu nasiha akan zaman lafiya da juna da biyayya ga mazajensu. Matan ya kalla kowacce kai a ƙasa suna hawaye saboda nasihar tasa ta ƙarshe ta kashe musu jiki. Haɗin kanku shine haɗin kan mazajenku, ku sani ku ba kishiyoyi ba ne, sannan samun mazajenku ba ɗaya ba ne. Saboda haka kada mu ji kada mu gani wai rigima ta tashi saboda kin ga wance da zani naki mijin bai saya miki ba. Zama irin haka idan kuka tsarkake zukatanku yafi komai daɗi, ku zame wa juna 'yan uwa. Amma idan aka tsara aka tsiro da ƙyashi da hasada wadda sukan ɓullo a rayuwar zaman tare, to ba za a je ko ina ba, gayyar za ta watse. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba, kuma Allah ya haɗa mana kawunan ku. Falo ya kaure da amin summa amin. Mawadda da Nawal suka ƙare kukansu suka yo waje tare da 'yan uwansu. Attahir ya karɓi makullin motar Ɗahiru ya ce zai tuƙa su duka saboda hannunsa washe gari zai dawo ɗaukar tasa. Nawal ta zaga za ta shiga baya, Attahir ya ce ta dawo gaba, mutumin nan hararata fa zai yi ta yi, ya ce na hana shi zama kusa da matarsa. Ki dawo gaba kawai. Murmushi suka yi ita da Mawadda suka shige bayan yana ta magiya. Ɗahiru ya shiga gaba yana masa dariya, so kake ta biye maka ta zauna ka jefa mu a rami ko? Suna tafe suna taɓa hira a tsakaninsu mazan don Mawadda da Nawal kowacce ta faɗa duniyar tunani da fargabar sabuwar rayuwar da za su tunkara a yau. Yaya ce ta kira Ɗahiru da wayar Saifullahi ta ce Marwanu zai kai musu abinci daga gidan Rafi'a, kada su saka matansu girki. Godiya ya yi mata, ta sake tambayar sa yaya ‘yarta, babu matsala ko? Murmushi yayi ya ce babu, ko ya bata ne? Sai ta ji kunya ta ce a'a, ba a daɗe ba sai Adama ta kira ita ma dai So take ta ji yaya Mawadda take. Ya maimaita mata yadda suka yi da yaya. A kunyace ta ajiye wayar da ya ce zai bata ita ma. Murmushi yayi yadda suke son 'yar tasu ya burge shi da irin zaman amanar da ke tsakaninsu kamar ba kishiyoyi ba. Layin gidan nasu kusan duka sababbin gidaje ne, har da titi har ƙofar gida. Ɗakin mai gadi bai dai babu kowa, Ɗahiru ne ya buɗe Attahir ya shigo. Wurin ajiye mota zai ci motoci huɗu huɗu ma, ga borehole da ƙaton tanki a jikin katanga daga ƙarshen gidan. Gidan nasu tun daga waje yayi kyau, ƙofa ce daga can ƙarshe a ƙasa ta ƙarfe wadda taran bene ne kawai zuwa saman inda su Ɗahiru za su zauna. Suna fitowa kowacce ciki ya ɗori ruwa sai raɓewa suke a gefe. Attahir ya ce, "'Yar uwarmu, Allah ya ba mu alkhairi, bari mu shiga ciki." Kanta a sake ta ce, "To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." To bari mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Bisalam.